To fa, sabuwar cakwakiya a cikin shirin Labarina. Ismail da kuma Kilishi suna nema su tafi gidan yari, ko mu ce za a iya aika su gidan yari in har asirinsu ya tonu a cikin shirin na Labarina, na cewa su ne suka haɗa munafurci da kuma makirci akan kama Sumayya da kuma abin da ake zarginta da shi. Tabbas wannan shiri wanda zai zo a yau, wato ranar Juma'a 20 ga wannan wata, abu ne wanda zai matuƙar ba da mamaki. Haka zalika kuma gaskiya tana neman ta bayyana a cikin wannan shari'a da ake ta kotu, inda kuma hakan ka iya aika Kilishi da kuma Ismail zuwa ga gidan yari bisa ga girbar, domin su je su girbi abin da suka shuka a cikin wannan shiri na Labarina. Amma mai sauraro, kafin nan muna mai roƙo da cewa idan ya kasance wannan shine karanka na farko na kawo mana ziyara cikin wannan shafi namu mai albarka, muna mai roƙo da ka fara da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa yadda za a rinka sanar da kai a duk sa'ilin da muka ɗora sabuwar ɗauka. Haka zalika kuma muna mai roƙo na ƙarshe da ka danna wannan bidiyo namu alamar liking domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu. Kamar dai yacce wannan shiri na Labarina a satin da ya gabata ya zo ƙarshe, za ku ga cewa akwai yiwuwar wannan al'amari, ko mu ce wannan makirci da ake shiryawa akan Sumayya, wanda ba kowa ne suke aikata wannan makirci ba, wato Kilishi da kuma Ismail, wanda suke so Amira ta je kotu ta yi ƙarya akan wannan al'amari, ma'ana ta sa Sumayya a cikin wani hali, ta yi ƙarya ta ce sam-sam Sumayya ce ta aikata wannan kisan kai. Duba da cewa yadda wannan bincike ya fara ɗaukar zafi da kuma yadda wannan al'amari yake wakana, za ku ga yadda wannan bincike ya fara ɗaukar zafi, wanda kuma shi kankin kansa Abba, wato Raba Gardama, da kansa ya tafi asibitin da aka karɓo wannan rahoto, ya zauna yana bincike domin ya ga menene abin da ke wakana, wanda kuma bayan zuwansa wannan asibiti gaskiya ta yi halinta, a inda kuma aka samu asalin sakamakon result ɗin wannan asibiti wanda aka fitar, wanda kuma tabbas ganin wannan result da kuma ganin sanadiyyar mutuwar, wato sanadiyyar rasuwar, sanadiyyar mutuwar Shamsiyya, da kuma abin da asalin rahoton ya nuna, ya matuƙar tayar masa da hankali, ya kuma ba sa mamaki, wanda hakan ke nuni da cewa har yanzu akwai lauje cikin naɗi a cikin wannan shiri. Ma'ana dai waɗannan makirai sun makirta wani abin da har yanzu masu kallo ba su fahimce shi ba, wanda kuma sai an je wannan kotu. Haka zalika sai Amira ta fito ta yi magana wannan sati, to fa shine za ku ga yacce za ta wakana, wanda kuma tabbas kamar yadda kuke gani, Kilishi da kuma Ismail abokin sharrinta, to fa suna nema su samu matsala, wanda har tana nema ta ce za ta bashi da laifi. Idan bai wasa ba za a bari shi kaɗai ne zai kasance mai laifi, wanda wannan ma ai babbar cakwakiya ce, inda har haɗin kansu ya farraƙe, to fa asirinsu ba abu ne mai wahala a ce ya tonu ba. Amma masu kallon mu da sauraron mu, menene ra'ayinku a wannan sati? Kuke so ku ga ya wakana, ma'ana me kuke so ku gani? Shin kuna so asirin su tonu?